A halin yanzu dai ƙasar ta Amurka ta fara zargi da sa hannun ƙasar ta Iran game da mutuwar ɗaya daga cikin sanatocin ƙasar ta Amurka. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da kuma Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu, babban abokin su ya kwanta dama mai suna Sanata Lindsey. Mutuwar wannan sanatan ta matuƙar ta da hankalin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump da kuma Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu. Kuma tuni Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu da ma shi kansa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump suka tura saƙo game da mutuwar wannan sanatan, duk da cewa dai wannan mutuwar ta zo ne kwatsam, babu zato babu tsammani, babu wani abu wanda ma har ana hasashen cewa fa da akwai sa hannun ƙasar ta Iran game da mutuwar wannan sanatan ƙasar ta Amurka. Domin kuwa a halin yanzu tuni wani ɗaya daga cikin ƙasar ta Amurka ya yi rubutu a shafinsa na X yake faɗar cewa mutumin mai suna Mamdani ya bayyana cewa akwai yiwuwar da sa hannun ƙasar ta Iran game da mutuwar wato sanata Lindsey game da mutuwarsa. Sanata Lindsey a halin yanzu ya kwanta dama, kuma tuni shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya yi tunani kan cewa Sanata Lindsey ba zai mutu ba, ya yi tsammani kan cewa sanatan zai rayu har abada, ba zai taɓa mutuwa ba, amma kuma saɓanin tunaninsa a yanzu dai Sanata Lindsey ya kwanta dama, ba kamar da yadda shi shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi hasashe cewa sanatan zai rayu har abadan abidina ba. Ɗaya daga cikin wato 'yan ƙasar ta Amurka mai suna Mamdani ya wallafa a shafinsa na X yake faɗar cewa a kwanukan baya ƙasar ta Amurka ta yi wato ƙasar Iran ta yi ikirari kan cewa za ta kashe sanatan, sakamakon yadda sanatan ya kasance yana ɗaya daga cikin mutanen da suke taimakawa ƙasashen Amurka da ƙasar ta Israel wajen ci gaba da farmakar ƙasar ta Iran, musamman na kashe manya-manyan shugabannin ƙasar ta Amurka da kuma Iran. Kamar yadda musamman alƙawalin wato a babban abin da ya ɗaga hankalin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, musamman in kwanakin nan bayan da ƙasar ta Iran, ko kuma in ce shugaban addinin ƙasar ta Iran na yanzu Mustapha Khamenei, ya ɗauki alƙawari kan cewa dole ne sai ya kawar da wato shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump. Ya lashe takobi, ya ɗauki alƙawari, ya ɗaukan ma 'yan ƙasarsa alƙawari kan cewa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump sai ya bar duniya kamar yadda ya kashe ko kuma suka kashe a tsohon shugaban jagoran addinin musuluncin ƙasar ta Iran Ayatollahi Ali Khamenei. A yanzu dai ƙasar ta Amurka sun fara zargi kan cewa tunda ƙasar ta Iran ta yi ikirari kan cewa za ta kashe wannan sanatan a kwanukan da na gabata, to mai yiwuwa fa ƙasar ta Iran ta cika aikin ta ne kuma ta cika alƙawari ta kashe wannan sanatan. Duk da cewa dai wannan mutuwar ta zo ne an bayyana fa natural death ce, wato mutuwa ce wadda ta zo daga Allah, ba wai ana zargin kamar wani yayi attacking ɗinsa ba, ba wani hari ne aka ƙaddamar ba a kansa, kawai ya mutu ne naturally kamar yadda aka bayyana. Kamar dai da shi Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu ya yi wallafa a shafinsa na Facebook da kuma X, ya rubutun ta'aziyya yake faɗar cewa ya rasa ɗaya daga cikin manya-manyan abokansa waɗanda suke taimaka masa. Ya ƙara da cewa sanatan ya kasance mutum ne mai matuƙar hazaƙa, musamman wajen ganin haɗuwan haɗin kai ko kuma haɗin gwiwar ƙasar Amurka da Israel ya tabbata, musamman wajen ci gaba da farmakar mutanen da suka kasance ba sa da ra'ayinsu ko kuma waɗanda suka ɗauke su a matsayin abokan gaba. Yake faɗar cewa sanatan ya matuƙar taka muhimmiyar rawa wajen taimaka musu wajen cin nasarorinsu, musamman a fannukan yaƙi. Sanatan ya kasance Netanyahu ya ƙara tabbatar da cewa sanatan ya kasance babban jigo ne musamman wajen cin nasarorinsu a fannukan yaƙi. Duk da cewa dai a yanzu shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya matuƙar girgiza game da mutuwar wannan sanatan, amma har yanzu ta ɓangaren Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu, amma shi kansa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ba su tabbatar da cewa suna zargi kan cewa da sa hannun ƙasar ta Amurka wato game da mutuwar wannan sanatan na ƙasar ta Amurka mai suna Sanata Lindsey Graham. Sai dai kuma wato ɗaya daga kamar da bayyana muku a tun farko, wani ɗan ƙasar ta Amurka ya wallafa a shafinsa na X yake faɗar cewa fa ƙasar ta Iran ta yi kirarin kashe wannan sanatan, kuma a yanzu ya mutu, don haka ya kamata a yi bincike game da mutuwar wannan sanatan, ko da akwai sa hannun ƙasar ta Iran game da mutuwar wannan sanatan. Shine abin da a hali yanzu da dama daga cikin wasu daga cikin Amerikawa suke tambaya, shin da akwai yiwuwar sa hannun ƙasar ta Amurka, wato ƙasar ta Iran, game da mutuwar wannan sanatan na ƙasar ta Amurka? A yanzu dai jiki ya ɗoru, ko kuma in ce hankalin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya tashi, musamman game da barazanar da ƙasar ta Iran ta yi masa. Sanata Lindsey Graham ya kasance babban aminin shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ne na kud da kud, da ma shi kansa Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu, kuma abokin cin mushin su ne. Hakan ya sanya Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu ya nuna cewa hankalinsa ya matuƙar kaɗuwa musamman game da wannan mutuwar, kamar yadda shi a Netanyahu ya wallafa a shafin sai ke faɗar cewa babban Ne kuma babban aminin su ne, kuma shine daga cikin mutanen da suke taimakawa ƙasar ta Israel wajen ganin cewa an samu lagon haɗin kan ƙasashen Israel da Amerika, wajen ganin tabbatar sun yi haɗin gwiwa ko kuma sun haɗin kansu suna ci gaba da aiwatar da yaƙe-yaƙen su ko kuma ayyukansu yadda ya kamata. A yanzu dai babu Sanata Lindsey Graham a duniya, sai dai kuma zarge-zarge sun yawaita. A yanzu dai mutane sun fara kira, ko kuma kamar yadda shi wannan mutumin ya yi kirari, wato wannan yadda wannan ɗan ƙasar ta Amurka mai suna yake faɗar cewa ya kamata a yi bincike game da mutuwar wannan sanata. Shin ko da akwai sa hannun ƙasar ta Iran? Duk da cewa wannan mutuwar ta zo ne ba ta hanyar hari ba, ba ta hanyar harsashi ba, ba ta hanyar wuƙa ba, balantana a ce attacking ɗinsa ne ya rasu, ya yi ya rasu. Duk da cewa dai su kansu a yanzu Netanyahu da shi ma kansa Prime Minister ƙasar ta Israel Benjamin Netanyahu ba su nuna zargin su ƙarar ƙasar ta Iran ba game da mutuwarsa, sai dai tsoraci tsoro. Sai dai har yanzu shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump na cikin halin tsoro bayan barazana. Da ƙarshe muna neman alfarmar ku da kuma muna like, kuma na sharing, kuma na subscribing akan wannan YouTube channel namu mai albarka mai suna Ibrahim BBTV, domin haka zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai game da sharhin su game da abubuwan da suke faruwa a Najeriya. Haka zai ƙara mana ƙwarewa wajen kawo muku cikakkun labaran da suke wakana a ƙasar tamu ta Najeriya, yankin nahiyar ta Afirka, siyasar duniya da ma siyasar ƙasar tamu ta Najeriya da ma sauran abubuwan da suke wakana a duniya gabaki ɗaya. Ni na ku a kore kamar kullum, wato Ibrahim BBTV. Muna godiya da kallo a wannan YouTube channel mai suna Ibrahim BBTV. Mun gode. Mu haɗu da ku a wani bidiyo.